Matasa da siyasa.
Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin Matasa da Siyasa. Shirin da kan yi duba kan yadda matasa ke ƙoƙarin bunƙasa harkokin demokuraɗiyya. Sunana Ahmad Rabiu Ja'in da zan kasance tare da ku a wannan mako, kuma za ku iya sauraron mu kai tsaye a shafinmu na intanet www.dalafmkano.com ko ku bibiye mu ta shafinmu na YouTube tare da bayyana ra'ayoyinku a shafinmu na Facebook wato Dala FM Kano. A cikin shirin na wannan mako, za ku ji mu da yadda wasu ɗaliban sakandare a nan Kano ke gudanar da siyasar cikin makaranta wajen zaɓen shugabanninsu. Haka kuma, muna tare da ƙungiyar ɗaliban unguwar Tukuntawa da ke ƙaramar hukumar birni kan yadda suke gudanar da demokuraɗiyyar cikin ƙungiyar. Za mu leƙa jamhuriyar Nijar, inda muka jiyo yadda hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta ƙasar ta ce za ta shiga zaɓen ƙasar domin a dama da ita. Amma yanzu, bari mu fara da ɗaukar saƙonninku a shafinmu na Facebook tare da Firdaus Usman.
Za mu fara karanto saƙonnin naku ne da ra'ayin Ismail Muhammad, wanda yake cewa salam. Lalle akwai buƙatar shigar da ilimin gudanar da mulki cikin makarantu, kamar yadda ake sanya general education a cikin makarantu. Inda ra'ayin Nazifi FKD Kumbotso yake cewa salam, ya kamata a haɗa kai a zama tsintsiya maɗauri ɗaya. Idan har an samu haɗin kai, demokaradiyya za ta daidaito a makarantu ba tare da wata hamayya ba. Inda shi ma na ra'ayin yake cewa salam, tabbas nuna wa ɗalibai menene ilimin demokaradiyya abu ne mai matuƙar muhimmanci. A shigar da shi cikin jadawalin tsarin koyarwa ya zama darasi, kuma a koyar da su da yaren da yaran za su fahimta tun daga matakin firamare da na sakandare. Wannan saƙon da ya fito daga Usman Abdulhamid ‘yan kwashi, jihar Jigawa ne. Shi ma Yahaya Haladu Bala a nasa ra'ayin cewa ya salam, fatan alkhairi. Shigar da demokaradiyya cikin karatu hakan ba abu ba ne mai sauƙi, duba da yadda matasa zuciyarsu take saƙa musu abubuwa daban-daban a wannan zamani da muke ciki. To, Allah ya sa yin hakan ya zamanto mai amfani a gun 'yan makarantar da ma sauran al'umma baki ɗaya, amin. Zaradin Sunusi da Abubakar Ɗahiru Na'ibawa da Suleiman Limansi, mun ga saƙonninku na fatan alkhairi, muna godiya da ma waɗanda lokaci bai bamu daman ɗauka ba.
To madalla, duba da yadda aka ce ita demokuraɗiyya wata gwamnati ce da ake yin ta ta al'umma kuma domin al'ummar, wadda hakan ce take bayar da dama ga dukkanin 'yan ƙasa da su fito su zaɓi wanda zai jagorance su domin dai tafikar da mulkin al'ummar. A gefe guda, wakilan da aka zaɓa za su rinƙa magana ne da yawun dukkanin al'ummar da suke wakilta. Irin wannan wakilci dai ba wai a iya siyasar mulki ba, hatta a ɓangaren ɗalibai, hakan tana kasancewa ta yadda ɗaliban sukan fito su kuma nuna amincewarsu ga wanda suke ganin zai samo musu mafita a cikin harkokinsu na yau da kullum. Unguwar Tukuntawa da ke ƙaramar hukumar birni a jihar Kano na daga cikin unguwannin da ɗaliban yankin suka kafa tasu ƙungiyar domin dai ci gaban ɗaliban yankin. Inda azantawar mu da sakataren ƙungiyar Abubakar Yakubu Garba ya shaida mana cewa sun ƙirƙiri wannan ƙungiya ne domin ƙara haɓaka demokuraɗiyyar cikin ɗaliban yankin.
To ita wannan ƙungiya mai albarka ta ɗaliban Tukunta ta shafi ɗaliban primary school, secondary school da tertiary institution da universities. Ibin ma kana PhD to kana under wannan ƙungiya. In dai sunan ka ɗalibi, ka amsa ɗalibi, wannan ƙungiya kana kasanta, ta zamo jagora ce gare ka.
Ɗanne hanyoyi kuka bi wajen kafa ita kanta ƙungiyar?
Gaskiya an sha gwagwarmaya wanda kusan tuntuni akwai wani bawan Allah ana ce mai Abubakar Aliyu Abubakar, jika ne ga mai unguwar Tukunta, shine mutumin da ya zo da wannan tunani a shekarar 2014, shi ya zo da wannan tunanin 2014 akan a kafa wannan ƙungiya mai albarka Tukuntawa, da shi da wani abokinsa Musa Yusuf wanda yake a Tukunta ta yamma yake. So Kuma sai suka same ni, suka zo da wannan tunanin. Kusan ni na ɗau tallanta, muka shiga loko da sako. Abin da ya kamar ba zai yiwu ba gaskiya. Mun sha ƙalubale kala kala. Wasu suna ganin yanzu ana kafa ta za ta rushe, wasu suna ganin abin ba zai yiwu ba, ka haɗa ɗaliban Tukunta ta ya zai yiwu? To alhamdulillah, cikin ikon Allah, Allah ya shiga lamarin, kuma wannan ƙungiya ta kafu a shekarar 2014 kenan, 2014.
Bayan watakila kun gama tattaro al'umma, waɗanne hanyoyi kuka bi wajen gudanar da zaɓe?
To a lokacin nan akwai wani bawan Allah wanda yake lecturer ne shi kuma a nan makarantar Kano State Polytechnic. So shi ya zo ya yi monitoring ɗinmu kuma ya haska mana hanyoyi gaskiya na cewar ga yadda za a gudanar da abin. Ya ce abu ne wanda ya kamata a fara ba da riƙon ƙwarya tukun na shugabanci kafin a zo game ga maganar zaɓe. Bayan sai an kafa wasu ƙa'idodi wanda yake constitution kenan, sai a kalli ya za a yi zaɓe.
Bayan kun kafa constitution ɗin, wani rukunin ɗalibai ne suka fito suka gudanar da zaɓen?
Eh, a lokacin zaɓe na farko dai an fara shi ne a 2015, bayan wasu 'yan ƙalubale da suka biyo baya na rarrabuwar kawuna sosai, aka zo aka ga ya kamata a zo a yi zaɓe. To a wannan lokacin ɗalibin da aka ba damar ya tsaya zaɓe, ya tsaya a zaɓe shi, wanda ya eligible to vote ko kuma ya tsaya a sai candidate a zaɓe, shine wanda yake ɗalibin tertiary institution ko kuma jami'a, shi ya cancanci ya tsaya a zaɓe shi ko kuma ya zaɓa. To kuma an ba damar a wannan lokacin na farko ɗaliban secondary school su ma su zaɓe. To gaskiya aka sami hayaniya sosai a wannan lokacin, wanda kuma sai aka gyara daga baya.
Hayaniya kamar ya?
E, duba da buɗe abun, sakamakon abu ne wanda yake da mutane da yawa, yan secondary school suna da yawa, wanda in aka ce mutum ya lissafo su zai ga abu ne wanda yake da yawa. Sai zamto yawan nan sai sa wajen ma in ka zo sai kai mamaki, a sai jami'i na ka ce a buɗa ma ka wuce, to yana wahala. Abin sai zo da hargitsi da rigingimu sakamakon su yan bana bakwai ne.
To amma duba da watakila tun da dai batu ake na yanci ko kuma ita kanta demokradiyya ta ba kowa dama, baka ganin watakila barin su kansu yan sakandare din su ma su zaɓe kamar ƙara ɗabbaka demokradiyya ne?
Eh, gaskiya an kalli wannan abubuwan da dama ta fanni. To duba da ana ta gyara raki domin a samu a daidaita, to wani lokacin yan rigingimu na ƙungiya da ba a rasawa, so constitution sai ake ta kalla za a gyara a daɗa ba su damar su zo su ci gaba da dangwala ko kuma su rinka su ma su samu su san cewa suna karɓar roman demokradiyya. To alhamdulillah, so abubuwan bai yiwu ba sai wannan administration din na shi Comrade Hafizu Mustapha, president din mu kenan na yanzu, wanda ya samu dama sai yake cewa to za a dawo wa da wannan yan secondary school din damar su ma su samu damar kaɗa ƙuri'a.
Yanzu haka kenan su babu su ake kada ƙuri'a?
Eh, a gaskiya zaɓen da ya wuce ɗin nan wanda bai fi wata 2 zuwa 3 da gama gudanar da shi ba, so ba a ba su dama su kaɗa ƙuri'a ba.
Amma baka jin wala Allah idan aka ce yau ga shugaba dan tertiary institution ko dan jami'a, a ce ga watakila mataimaki dan sakandare, ga dan firamare shi kuma yana da shi ma nasa wani mukamin, kowa ba zai ji ana tafiya da shi kafaɗa da kafaɗa ba?
Eh, to alhamdulillah, ya kalli wannan abubuwan da dama ta fuskar cewar ya kamata a ba su dama, su sai ake magana cewar za a ba su wakilci, kamar wata chapter za a ware musu, sai kuma a yi musu wakilci domin su zamto ana damawa da su.
Kenan yanzu su babu su a rukunin waɗanda suke yin zaɓe, kuma babu su a rukunin waɗanda suke yin shugabanci?
Eh, gaskiya dai babu su, constitution bai ba su dama ba, amma shi cikin ikon Allah Mr. President ya ce za a daɗa duba a ga yadda za a ba su dama saboda gaba.
Daga nan zuwa yaushe kenan kuke sa ran za ku gudanar da zaɓe a cikin ƙungiyar?
Kamar yadda aka sani, shekara biyu ne aka sahale wa'adin mulkin sai ya ƙare, to 2023 kenan za a zaɓe. Ana iya yi 2022 ƙarshe Disamba ake zaɓe, 23 a rantsar.
Kenan babu jimawa kenan yanzu da yin zaɓen nan.
Eh, ba a jima da yin zaɓe ba, tun da dududu da rantsuwan mu wata 2 yanzu muke a office.
To kafin wannan zaɓen a yanzu kun fara wani yunkuri ne na ganin cewa su ma waɗancan ɗaliban sakandaren an dawo da su, an dama da su, baya ga waccan magana da chapter da kace za a yi musu na daban, ma'ana su ma su shigo a dama da su a gudanar da zaɓen tare da su?
Eh, to alhamdulillah, shi Mr. President so ya yi ƙoƙarin har ma ya ƙirƙiri wani kwamiti wanda zai fara gudanar da wannan tsare-tsaren daga Senate da kuma executive har judiciary, an sa su a cikin wannan kwamitin wanda za a zo a ƙirƙiri wata doka da za a sa a constitution ta ringa ba wannan ɗaliban dama kafin zaɓe mai zuwa insha Allah.
Batu ake yi na demokaradiyya. Idan aka yi maganar yanci ko kuma demokaradiyya, kowa yana da nasa yancin. A cikin ƙungiyar taku gaba ɗaya mambobin ƙungiyar da su 'yan primary da 'yan secondary da 'yan tertiary institution da 'yan jami'a da sauransu, kowa yana da nasa yancin, ko kuma kawai akwai wasu mutane da watakila su kaɗai ne masu zartar da abubuwa?
Eh, gaskiya kowa yana da nashi yancin, don mafi galibi cikin ikon Allah mun daɗa fito da wani tsari a cikin wata biyun nan ma muna ba da damar muna tura abin, tunda ɗaliban yanzu kusan 'yan sakandare ma za ga suna da wayar hannu, to muna jin ra'ayyukansu kuma Muna karɓa, muna amfani da su, don wani lokacin ma abin da muke duba ba girman kwali ba ko matsayi na karatu ko sai ga yaro ƙarami ya ka tunanin da mu kanmu da muka samu damar a matsayin mu na shugabanni ba mu zo da wannan tunanin ba.
Ki ɗaura baza na fidda gwana a jinsin mata, katan katana a sanya tsana a so mai rata.
Kamar yadda muka ambata tun da fari, a wannan mako mun leƙa wasu makarantun sakandaren Kano domin ganin irin yadda suke gudanar da siyasar ɗaliban cikin makarantun. Bari na barku da abokiyar aiki Aisha Shehu Kabara.
Makarantar mu shine dama already malamai suna da record din, tunda su suke maka exam, suna da record din wanda yake zuwa na ɗaya, na biyu da dai sauransu. To tun daga wajen su, ba wai mu zaɓa ake a cikin ɗalibai ba. Tun daga nan za su riƙa checking, ana kira mutum, ana mai interview, ana ganin waye ya cancanta. Ko da ma kana da ƙoƙarin, bai zama lalle a baka ba idan baka cancanta ba, tunda za a kira mutum a mai interview sannan a bashi prefect. Gaskiya dai ana nema a riƙa nuna yadda ake yi a ƙasar mu, saboda tun farko dama ana mutum yana amfani da na gaba da shi ne. Kowa ya ga ga yanda na gaba da shi yake yi, ana dan irin nuna san kai haka, duk dai da dai bai kai kamar na manyan mu ba, amma shi ma dai ana kwatantawa. Daga haka mutum yake lalacewa.
Giyasu Abdulrahman Ahmad, Dawakin Tofa Science College, which is popularly known as Premier College. Gaskiya motoci a makaranta ta Dawakin Tofa a yacce na zo na tarar da ita suna aikin su yacce ya kamata, amma sometimes ana samun, saboda canjin principal da aka samu ya kawo wasu sababbin gyararraki. An ƙara akan abin da ake yi da gaskiya an ƙara motoci yanzu surutu a da an fi, amma yanzu an rage sosai da sosai, suna aikin su yacce ya kamata, sannan kuma suna kwatanta adalci dai a ciki.
Su ma wasu ɗaliban makarantar sakandare ta 'yan mata ta Sani Mai Nage sun bayyana mana yadda suke zaɓen shugabanni a tsakanin su.
Bilkisu Bashir Bara. To da farko gaskiya jarabawa ake yi. Idan aka yi jarabawa ana zaɓar wanda ya fi cancanta ne, sannan sai a bashi.
Kamar jarabawa yadda ake yi a aji ake yi, ko kuma kawai za a duba cewar na fiki girma ko na fiki zan iya kasancewa?
Gaskiya ba haka ake yi ba, jarabawa ma ba aji ake yi ba, ofis ɗin principal ake yi. A ajin dai waɗanda suka fi irin da haka ƙoƙari su ake zaɓowa. Idan aka je za a yi musu jarabawa, idan aka yi jarabawa sai a tantance wacce ta fi cancanta.
Sunana Zulaihat Bashir ɗan yaro.
Daga wace makaranta?
GGS Sani Mai Nage. Gaskiya to dai ana yi yadda ya kamata saboda masu ƙoƙari ake bawa. Ana yin exam, sai an yi exam an kaci sai a baka daidai da mukamin da ya dace a baka.
To ya kike kallon ci kama ludayin su waɗannan da suke shugabanta ku?
Wasu suna yin adalci, wasu kuma son zuciyarsu suke yi.
A ɓangaren ɗaliban makarantar kimiyya ta Ungogo kuwa sun bayyana yadda suke kallon tasirin siyasa a cikin shugabancin makaranta.
GTC Ungogo.
Idan za ku yi zaɓen monitor ko prefect, ya kuke yi?
Farko dai za a fara zaɓen caretakers wanda za su yi organizing makaranta. Idan mutum ya yi aikin da ake so, daga baya sai ɗore, sai a bashi hulan shi na a yi assigning ɗin shi as prefect, ya zama prefect ɗin.
Ya in na ce maka kwatanta min yadda kake kallon mulkin siyasa da mulkin makaranta, me za ka ce?
Akwai bambanci da gaske. Don mulkin makaranta ba yadda na siyasa yake haka yake. Don yana gaba ɗaya a cikin students ɗin ne, su student ɗin su ne ake assigning, wanda akwai kamar su house captains, yadda ba yana da bambanci dai da na siyasa.
Abdulsalam Muhammad Junai daga Government Technical College Ungogo. Akwai bambanci karara tsakanin mulkin siyasa da kuma mulki na makaranta. Saboda shi mulki na makaranta akwai wasu criteria, wasu ka'idoji da ake bi before kafin a ba mutum mukami ko mulki. Wajibi ne ɗalibi ya zama mai hazaƙa kuma mai bin doka da yin abubuwan da suka kamata a lokacin da ya kamata. Saboda ba za a taɓa ɗauko wanda bai san me yake yi ba, wanda baya bin doka a bashi mukami. Saboda haka zai iya haifar da wata matsala. Amma idan aka samu wanda ya san abin da ya dace, yake bin doka kuma yake da hazaƙa, hakan zai taimaka wajen kawo ci gaba a wannan mulki na wannan makaranta.
Dr. Idris Salisu Rogo na tsangayar koyar da tarbiyya da sanin halayyar ɗan adam na Jami'ar Bayero da ke nan Kano ya yi ƙarin haske kan halayya ta ɗan adam game da shugabanci.
Shi isa duk ɗalibin da kika gani ko duk ɗalibin da ka gani yanzu, fatan shi ya je karatu ne ya samu kuɗi. Saboda haka shi kanshi karatun an mai da ita kasuwa. Ba a ɗora mutum akan ilimi ya je ya samu tarbiyya ya kuma samu wani ƙwarewa da zai iya zama da mutane lafiya. Idan muka dawo ɓangaren abin da ya shafi su kansu iyaye, Sun fi ba yara mahimmanci akan abin da ya shafi su je su samu kuɗi, su zama kansila, mutum ya samu kuɗi ko ya samu aiki ya samu kuɗi, amma ba a ba da mahimmanci akan abin da ya shafi tarbiyya da kuma tsare amanar al'umma.
Muna nan ɗauke da ci gaban wannan rahoto a shirinmu na wani makon da yardar Allah. Aisha Shehu Kabara ɗauke da rahoton.
Ka ji godo, riƙe allo, to raba kanka da 'yan fati, cire tsoro, zama kwaro gun magana da fitar sauti, ga shago, fasa taro shi tafiya na sabaleti, mai tono, shiga kogo jinnu suna tsotsar minti, da karatu aka bauto kun ji ana wahayin baiti.
Yanzu kuma bari mu leƙa jamhuriyar Nijar, inda bisa al'ada a wasu ɓangarorin nahiyar Afirka masu gidan rana kan taka rawa wajen siyan ƙuri'u, musamman lokacin zaɓe. Duba da yadda ake zargin masu gidan ranar ka iya taka rawa a yayin zaɓen da za a gudanar a ƙasar ta Nijar nan ba da jimawa ba, ya sanya hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta wannan ƙasa, wato HALCIA, ta bayyana cewa za ta shiga cikin wannan zaɓe domin dai sanya idanu wajen ganin demokaradiyya zalla ta yi aikinta duka, domin dai nuna wa matasa yadda demokaradiyya cikakkiya take kasancewa. A tattaunawar wakilinmu na birnin Yamai, Gazali Abdu Tasawa, da guda cikin kwamishinonin hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta wannan ƙasa, wato Madam Ahmadu Zara Idrisa, ta bayyana makasudin da ya sa hukumar tasu ta ce za ta shiga cikin wannan zaɓe.
Gaskiya ne, muna nan muna shirye-shirye mu yi rakiyar hukumar zaɓe cikin wannan zaɓen da za a yi. Mun je nan da kaɗan muna zuwa wurin su mu ƙulla rijejeniya da mu da su don saboda mu samu mu raka su cikin wannan zaɓen da za a yi. Me yasa muka ɗauki wannan niyyar? Kukan mutane, ɗumunta mutane. Kuma a shekarun baya, ban san kuna tunani ba, da Transparency International ta yi wani binciken ta, aka tambaye mutane, mutane su kwatanta da kuɗi na tasiri bisa kan ƙuri'o'in mutane a Niger. A Niger, a ƙasar waje ma, a ƙasar waje wannan bincike ya ba da haka nan. To muka ce to yanzu tunda dai mu an tungume mu da wannan da kuɗi na tasiri cikin harkokin zaɓe, muka ce to yanzu tunda doka ta ba mu wannan inci mu sa ido bisa kan zaɓen da ake yi, don saboda an yaƙi da cin hanci da rashuwa cikin harkar zaɓe, mu sa ido bisa kan yadda zaɓen ke yi, mu yi surveiller ka kuɗi ya rinjayi ƙuri'o'in mutane. Kuma muka ce to tunda Allah ya sa ga zaɓe nan za a yi 2020 kenan, mun shirya mu raki hukumar zaɓe kuma mu yi abin da zai sa zaɓen ya samu tsafta.
Yanzu kamar ke wakiliyar za a cewa HALCIA ce a hukumar zaɓe, takamaimai me ku shirya zuwa yanzu, menene za ku yi? Za ku tafi fahi wurin kamar cikin ƙasa da wurin hukumar zaɓe?
Yanzu muna nan muna shirye-shirye. Na ɗaya, na kwatanta muku yanzu da mun mu yi hulɗa da CENI, mu kwatanta mata da doka ta ba mu incin yin aikin da muke so mu yi. Na biyu, lokacin da CENI za ta ba da horo akan cewa da wakilanta da ke cikin ruhunan zaɓe, lokacin da za ta ba su horo, mun zo mu tsaya kusan su, mu ma mu ba da namu bayani, sensibilisation mu, cewa da ya kamata su yi aiki, su yi gérer in bureau de vote yadda doka ta ce bisa ka'ida. Paske mun gani mutane sun yi kuka da wa'yansu mutane sai su zo duka su saye kurko'in talakawa a cikin bureau de vote duka, ruhun zaɓe. Wannan ko kun gani in ba duka 'yan ruhun zaɓen aka saye ba yiwuwa. Ko kuwa wata rana aka saye babban na ruhun zaɓen, le président na bureau de vote sai ya yi wayo ya tura ya aiki wa'ancan member kafin su zo shi ya ƙare abin da yake. Don muna so mu kwatanta musu da ils ont la lourde responsabilité, nauyi yara ta a wuyansu da opération de vote ɗin nan su yi shi cikin ka'ida, cikin tsafta. Lokacin da za a samu kuru'o'i tsaftaci wanda za su exprimer la voix du peuple. Yawa, kuma ko zaɓen in an yi shi haka sai a zamna lahiya. So kuma bancin wannan horon da za mu yi, muna institut observatoire des élections niyan mu.
Ku kafa
wata hukumar sa ido, yawa, hukumar sa ido da zaɓe da za ranar zaɓe. Kuma cikin wannan hukumar ba mu kaɗai HALCIA za mu aiki, muna da abokanmu da muke aiki da su, partenaire, 'yan société civile, 'yan kamar ku 'yan jarida da muke aiki da su. Kun san mun yi signer convention da 'yan jarida da 'yan société civile. Don lokaci ya kai da za mu ƙara kiransu kuma su zo su kama mu mu yi aiki tare cikin wannan observatoire in. Donc kuma muna da niyyar yin guide de l'observatoire.
Wani kundi.
Kundi A. Dama akwai irin wannan kundo don mun yi namu HALCIA, mun yi wadda za ta bi ka'idodin da doka ta ce cikin tsarin zaɓe.
A ƙarshe, wannan mataki da HALCIA ke shirin ɗauka, kuna ganin zai taimaka a magance matsalar nan ta amfani da kuɗaɗe ko kuma yadda kuɗi ke tasiri a lokacin zaɓuka a nan Nijar?
Eh mana, don saboda mun tabbatar da in mun yi haka muna samun sakamako mai kyau, saboda shi ne muka ce za mu yi shi. Kun san akwai wani dan bai san ba unhwani responsibility in shi cikin wannan nauyin da ya rataya, don bai san ba valeur in aikin da aka bashi. Wani bai san darajar aikin da aka bashi cikin tsarin zaɓe, tunda in ya san in yayi kuskure gashi yadda zai ba da, ba ya saki yayi shi ba. Don shine wannan jan hankali ne za mu taimu musu, mu kwatanta mutane su san darajar aikin da aka ba su, su tsaya su yi shi da kyau. Doka ta ba mu inci in muka tai muka gani wa'annan mutanen ba sai kuru'an mutane ko wani act in su, wani aikin su mai kama da cin hanci da rashuwa cikin harkar zaɓe, doka ta ba mu inci a take yanke da muka gani mu ɗauke ta matakan mu.
Kamar waɗannan mataki kenan?
Mene hukunci in ka corruption kenan, in muka ga mutumin yayi wani act constitutive wani kenan muna iya ɗaukar shi mu yi bincike mutum da kun san mu ma muna da ƙarfin aiki cikin wannan abun. Enquêteur da ke gare mu nan wurin.
To da fatan Allah ya taimaka shirin matasa da siyasa na wannan mako ya kammala, a madadin mai sanya idanu kan shirin Muzammil Ibrahim Yakasai, Asma'u Sadiq ita ce ke jagorantar sashin shirye-shirye ta da FM. Dukkaninmu ƙarƙashin shugaban tashar baki ɗaya, Ahmad Gazali Yakubu. Ni Ahmad Rabiu Jayin da na jagoranci shirin nake cewa mu kasance tare mako mai zuwa.